Kamar yadda muka sani muka saba a ƙa'idar damben sarauta, zan yi bayani akan damben mota uku da babura da miliyoyin kuɗi da ake bugawa a jihar Sokoto. Sanin kanmu ne, a bisa dokar gidajen dambe, kowane gidan dambe yana da tasa doka wadda yake gudanarsuwa. A kowane gidan dambe, sanin kanmu ne mu makallata dambe, mun san da cewa kai ɗan dambe, matsayinka na ɗan dambe, idan ka yi dambe da abokin dambenka ka samu nasara gare, idan a round one kuke, to idan round two ya dawo aka neme shi baya gida, ka riga ka fitar da shi, ka samu five over a kan shi. To amma a wannan ƙarnin da muke yanzu, Tambuwal ya zo da nashi sabon salo wanda yake ya sha bamban ga yanda anka san ana gudanar suwa wasa a nan Najeriya, kamar yadda na gaya muku a baya. Inda shike ba za a hana shi ba, babu wanda ya isa shi hana shi, shi adda gidansa, sannan shi ya sa maƙudan kuɗaɗe ya sa wannan gasa. To a nashi sabon tsari da ya zo da shi, sabon salo da ya zo da shi, idan kai ɗan wasa kana gidan Muhammad Tambuwal ɗan Sokoto, ba sai an je round two ba. Ina jin in na fahimci Muhammad Tambuwal ɗan Sokoto, abin da yake so ko kuma yake nuhi, idan kana cikin wannan damben motar, to babu gidan damben da za ka je, tsayawa za ka yi sai in an bige ka, kana da damar barin gari tunda ka fita daga cikin wasan. Idan kuma ba a bige ka ba ko ka samu nasara, ba za ka je ko ina ba. Idan ka bar gari, wannan wanda ka bige to ya dawo matsayin baka bige shi ba, ya zama shi ne mai nasara a cikin damben motocin da ake. Inda a kalaman Tambuwal, yanda ya yi kalamai na farko-farko, ya kira Mai Ƙarfin Taye, inda ya ce Mai Ƙarfin Taye a ɗaga hannunsa. Ya ce Bahagon Tabara ya bige ka a damben mota uku da ake ci gaba da bugawa a jihar Sokoto. Ya ce amma a ɗaga hannun shi, ya yi nasara tunda Bahagon Tabara ya bar gari. Kuma haka aka yi, a rafali bai yi wuta-wuta ba, ba tare da ɓata lokaci ba rafali ya ɗaga hannun Mai Ƙarfin Taye akan ya samu nasara akan Bahagon Tabara. Bahagon Tabara ina ya je? Allah ya bar ma kansa sani. A wannan dai bayanin da nake muku, in taƙaita muku doguwar magana ta dawo gajera. Yanzu dai Bahagon Tabara an riga an fitar da shi a cikin wannan damben na cin zunzurutun dukiya da ake yi a jihar Sokoto. Mai Ƙarfin Taye, bayan an fitar da shi, Mai Ƙarfin Taye ya dawo cewa shi ne ya fitar da Bahagon Tabara, shi ne mai nasara a wannan wasan. Sannan Mai Ƙarfin Taye ya sake yin gumurzu da shi da Dogon Ɗan Guta, wanda yake ɗan dambe ne na ɓangaren Gurmaɗa, inda yake sun yi dambe sun biya matuƙa. Dambe ne na biyan 'yan kallo, amma Allah bai kawo kisa ba a wannan wasan da aka yi, an tashi babu kisa. Sannan akwai Na Maiwa. Na Maiwa wanda yake ɗan dambe ne na ɓangaren Gurmaɗa, wanda yake kusan duk wanda ya san Na Maiwa a jihar Sokoto ya yi bige-bigensa. Sannan yana cikin garin Sokoto har yau har gobe. A cikin wata 12 na shekara, ina jin Na Maiwa wata 8 za ka iya cewa jihar Sokoto yake yin su, saura wata 4 ne zai iya yi a waje. Ɗan dambe ne, mazauni ne a jihar Sokoto, wanda yake shi ma ya yi dambe, ya yi rashin nasara a dambensa da shi da Garkuwan Dutse, inda Garkuwan Dutse ya bige shi a wasansu da suka yi na cin zunzurutun kuɗi da manyan motoci. Inda kai tsaye shi ma Na Maiwa an ɗaga hannun shi a matsayin wanda ya samu nasara akan Garkuwan Dutse, inda Garkuwan Dutse ya riga ya fice. Yau ma na gan shi a jihar Kano, To sanadiyar barin gidan da ya yi na Maiwa, da ya yi nasara ga na Maiwa, yanzu kuma mai gidan damben ya juya, yanzu dambe ta koma na Maiwa shi ya yi nasara akan shi Garkuwan Dutse. A wasa na gaba wanda shike na ji 'yan kallo suna cewa ba a kyauta ba, bai dace ba, ba haka ya kamata a yi ba da sauransu, shine Shagon Kosilaye. Shagon Kosilaye ɗan dambe ne wanda yake buga ma kudu dambe, sannan ɗan asalin Sokoto, haifaffen Sokoto State, kuma cikin garin Sokoto. A gidansa aka sa waɗannan zunzurutun motoci da kuɗaɗe, amma Allah bai ba shi sa'a ba a dambensa da shi da Shagon Auren Tunga, inda Shagon Auren Tunga sun yi turmi uku babu kisa. Shagon Auren Tunga ya fitar da shi da yes or no. Shagon Auren Tunga ɗan dambe ne wanda yake buga ma Gurmaɗa dambe, wanda yake haifaffen Kebbi State, inda ya yi rashin nasara saɓanin barin gari da ya yi ya je jihar Kano. Yanzu Shagon Kosilaye an dawo da shi, Shagon Kosilaye ya zama mai nasara, ba mamaki ma ƙila sai ya ci mota tunda garinsa ake bugawa. Wannan dai shine takaitaccen abubuwan da suka faru a jihar Sokoto na damben kasuwa da kuma damben motar da ake ci gaba da bugawa a jihar Sokoto. Kamar dai yadda kuka sani muka saba, Bahagon Jamilun Bangi ɗan dambe ne na ɓangaren Arewa Jamus, sannan haifaffen Niger State, ɗan asalin Niger State. Bahagon Sha'aban ban san garinsu ba, ban san ɗan asalin ko ina ya fito ba. Autan 'yar biyar dai ɗan asalin jihar Kebbi ne, haifaffen Kebbi State. Shi ma Biju ba zan gaya muku da cewa ga garin da yake ba. Bahagon Tabara ɗan asalin jihar Kebbi ne, sannan haifaffen Kebbi State. Mai ƙarfin Taye ɗan asalin Niger State ne, haifaffen Niger State, sannan yana buga ma ɓangaren Arewa Jamus dambe. Dogon ɗan Guta ɗan dambe ne wanda yake buga ma ɓangaren Gurmaɗa dambe, sannan ɗan asalin jihar Kebbi ne, haifaffen Kebbi State. Sai na Maiwa, na Maiwa ba zan yanke muku hukunci da cewa ga garin da yake ba, amma Garkuwan Dutse ɗan asalin Jigawa State ne kuma haifaffen jihar Jigawa, kuma yana buga ma ɓangaren sana kudu dambe. Shagon Auren Tunga na muku bayanin sa a baya, a nan nake ce muku mu huta lafiya. A nan damben gida cikin garin Ogere, a gidan damben Ciyaman ɗan Malikin Mutan Argungu a cikin garin Ogere. Yaro ɗan tashe wanda shi ne kuɗin gidan, shi ake bugu a samu kuɗi, shine Awali Autan Dogon Magaji, ya samu nasarar sumar da Bahagon Biyun Sama'ila a turmi na biyu. Inda Sakwara na Abu ya samu nasarar bige Shagon na Jafaru Kura a cikin turmi na biyu ba tare da ɓata lokaci ba. Bari mu garzaya jihar Sokoto mu gani wace irin waina ake toyawa a jihar Sokoto. Inda a ci gaba da damben mota uku da ake bugawa a cikin garin Sokoto, a gidan damben Muhammad Tambuwal ɗan Sokoto, an buga dambe kamar yadda kuka sani, dambe ne wanda ake bugawa na jihohi kamar haka, inda Rivers State da Adamawa State, inda ɗan wasa wanda yake wakiltar Adamawa shine Bahagon Sha'aban. Bahagon Sha'aban shine yake wakiltar Adamawa, ya gwabza faɗa da shi da Bahagon Biyun Bahagon Jamilun Bangi, inda Bahagon Jamilun Bangi yake wakiltar a Rivers State, inda sun yi dambe matuƙa an biya ya kallo, inda Rivers State ta samu nasara akan Adamawa. Bahagon Jamilun Bangi kenan ya samu nasarar sheƙe ainihin shi Bahagon Sha'aban a turminsu na biyu a fafatawa na damben mota uku da ake bugawa a jihar Sokoto. Inda wasa na gaba shine Autan F5 Autan Yabbe Gurmaɗa, haihahen Kebbi State, ɗan asalin jihar Kebbi, da shi da Biju na Shamsu na Ummi, wasa ya yi kyau matuƙa, amma Biju bai ji da daɗi ba, bai faɗi ba, amma gaskiya Biju bai ji da daɗi ba. Wasa na gaba wanda aka buga a gidan damben Muhammad Tambuwal ɗan Sokoto, a gidan damben Tambuwal ɗan Sokoto, shine dambe na biyu wanda Autan Ebiyat a ɓangaren Gurmaɗa ya koma taka dambe da shi da Junior Ramadan, inda a maganan gaskiya Junior Ramadan ya yi kujera, amma Allah bai kawo mai ƙaddarar faɗuwa ba, inda damben su ya tashi babu kisa. Inda a ci gaba da ƙorafi akan shi mai gidan damben, inda duba da yanda ake buga wasa a ko'ina, kamar yadda aka sani akwai dokokin wasa wanda yake. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu na duniya da ƙasashen waje da nan gida Najeriya, barkanmu da wuni, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Shiri ne wanda muke ma laƙabi da suna Tambaya Mabuɗin Ilimi. Shiri ne wanda yake baiwa kowa damar faɗin albarkacin bakinsa, matuƙar ba zagi ba, cin mutunci ba, cin zarafi. Wannan shirin yakan gayyato a masu gidajen dambe ya ji ta bakinsu, ya ji irin ƙalubalen da suke fuskanta a harkar dambe, sannan yakan gayyato 'yan dambe mu ji irin nasarorin da suka cimma a harkar dambe da sauran 'yan wasa. A ci gaba da buga damben sarauta da ake yi a jihar Sokoto, afuwa, damben mota a jihar Sokoto. Ana nan dai ana ta ɗauki ba daɗi a jihar Sokoto. Kafin in kawo muku labaran jihar Sokoto, zan fara muku da